Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta, wannan labarin labari ne wanda ya faru a gaske. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gaba ɗaya hankalin Alhaji Jamil idan ya yi dubu ya tashi, tunani yake yi ma me zai yi. Tunowa da yana da lambar Babangida mai gadi ya sa ya saurin ciro wayar shi, ya kira shi. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da gaishe shi. "Ka same ni yanzu a ɓangaren Daddy, ka yi sauri, ina jiran ka." Shi ne kawai abin da Alhaji Jamil ya iya cewa tare da yanke kira. Cikin mintuna da ba su gaza 5 zuwa 10 ba sai ga Babangida ya shigo. Ganin ba kowa a falon kuma ƙofar bedroom ɗin a buɗe, shi ne ya sa kawai ya shiga, don ya san koma menene to ba lafiya ba. Ganin Daddy da Babangida ya kwance a ƙasa kamar matacce ya sa shi ma hankalin shi ya tashi. Kafin ya ce komai Alhaji Jamil ya ce, "Yanzu ba lokacin magana ba ne. Kama shi mu saka shi a mota." Da taimakon Babangida aka saka Daddy a mota. Ba ɓata lokaci Alhaji Jamil ya ja motar. Bai yi tunanin kai Daddy babban asibitin garin Sokoto ba, don ya san Daddy sanannen mutum ne. A take abin zai baza duniya. Don haka sai ya yanke shawarar kiran wani abokinsa da ke aiki a wani babban asibiti. Ya shaida masa abin da ke faruwa. Ya kuma faɗa mishi dalilin shi na rashin son kai Daddy babban asibiti. Kasancewar manyan likitocin nan sai ka same su a asibitin kansu tukunna za su yi aiki. Nan da Zaidi ya yi wa Alhaji Jamil kwatancen asibitin shi. Tun ba su gama wayar ba Alhaji Jamil ya karyar da kan motar shi zuwa asibitin da Dr. Zaidi ya kwatanta mishi. Dr. Zaidu ƙwararren likita ne da ya sami yabo da ƙwarewa a kan aikin shi. Alhaji Jamil na isa ba ɓata lokaci Dakta ya sa aka shiga da shi ciki. Tambayar Alhaji Jamil Dr. Zaidu yake yi akan me ya faru da Daddy. Alhaji Jamil ya ce, "Wallahi Dakta ban sani ba, ni dai na san yana fama da zazzaɓi. To kuma yau muna tare, bayan ya koma gida ne na samu labarin ciwon ya yi masa tsanani, kafin kai ma shi ne har na da shi haka." "Ok, to zan yi iya bakin ƙoƙarina insha Allahu." Shi ne kawai abin da Dr. Zaidu ya samu damar faɗa kafin ya nufi ɗakin da aka kai Daddy, wanda yake zagaye da kayan aiki. Dr. Zaidu ya iya bakin ƙoƙarin shi don kusan wuni ya zungur a kan Daddy kafin Allah ya ba shi damar gano kan matsalar. Ba shi ya fito ba sai wurin magariba. Bayan ya kammala aikin shi ya umarci wasu daga cikin nurses ɗin shi da su kai Daddy ɗakin hutu. Alhaji Jamil da ke zaune a wajen ya yi tagumi da duka hannayen shi. Aka fito da Daddy wanda har a lokacin oxygen ne a kan hancinsa. "Ciwon wuni ɗaya amma duk Daddy ya bi ya ƙare," Alhaji Jamil ya furta a ƙasan ran shi. Da ido ya bi gadon har aka wuce da Daddy, bai san lokacin da wasu hawayen tausayin Daddy ya fara gangaro mishi ba. Ganin Dr. Zaidu na zuwa ya sa ya saurin goge hawayen kafin ya ƙaraso ya saurin miƙewa tare da bashi hannu. Sai a lokacin suka samu damar gaisawa. Dr. Zaidu ya ce, "Mu je ofis ɗina, akwai bayanin da nake so in yi maka." Kai kawai Alhaji Jamil ya kaɗa ba tare da ya amsa ba, sannan ya bi bayan dakta. Bayan dakta ya zauna ya umarci Alhaji Jamil akan shi ma ya zauna. Shi dai gaba ɗaya jikin shi a sanyaye yake. Zama ya tare da zuba mishi idanu. Dakta ya zare gilas ɗin da ke manne a idon shi. Sannan ya fara yi wa Alhaji Jamil bayanin cewa wato a gaskiya Alhaji Musbahu na cikin wani hali. Ba don ma ka yi saurin kawo shi asibiti ba, Allah ya tsare da ba a san me zai faru ba. A iya gwaje-gwajen da na masa na gane cewa yana ɗauke da ciwon kasawar zuciya, wato heart failure, wanda idan ya yi wa mutum yawa yakan iya ciwon zuciya kan iya sarƙe shi lokaci guda, watan ta buga ya mutu. Wannan ciwon ba ƙaramin ciwo ba ne da ƙalubale ga wanda yake ɗauke da shi, musamman ga magidanci irin wannan. Ba komai ke kawo wannan ciwo ba illa matsananciyar damuwa da ƙalubalen rayuwa, wanda mutum ya kasa maganin shi. Sannan iya abin da na gano, ciwon ya daɗe yana cin shi. Alama ta nuna hakan kuma baya shan magani. Alhaji Jamilu, wannan ciwon ba ciwon da za a yi wasa da shan magani ba ne.
Wallahi idan aka bari, kaga yanda aka kawo shi yau, idan aka bari ya sake faɗuwa da kanshi har sau uku, to ina mai tabbatar maka idan kowanne yana tashi, to a na ukun sai dai wani ba shi ba. Ƙa'idar wannan ciwon kenan. Kar kuma ka yi zaton magani kawai zai iya warkar da shi ko alama. Wannan ciwon na buƙatar mataimaka, musamman ma na Musbahu da ya masa mugun kamu. Dole ne sai an kiyaye wasu abubuwan. Duk wani abun da baya so ya zama wajibi a kiyaye, a nisanta shi da ganin shi, a kuma yi ƙoƙari wajen faranta masa ta hanyar abin da yake so ko ya fi so. Kar a bar shi ya kaɗaita shi kaɗai a guri ɗaya, don zaman kaɗaici ne ke janyo har mutum ya fara tunanin abin da ba shi ba ne. Sannan stress ma ya yi mishi yawa, yana buƙatar ya samu hutu sosai don dawo da kuzarin jikin shi. Ka ga wayannan abubuwan da na gaya maka a yanzu, matuƙar aka yi kuskure a yin abu ɗaya, gaskiya labari zai sha bamban. Saboda da wannan kaɗai ne za mu iya shawo kan wannan ciwo nashi har ya samu sauƙi. Kar ka manta yana da hawan jini wanda shi ma ya taimaka wajen janyo masa wannan ciwon. Jinin shi ya hau kuma fiye da tunaninka. To me kake tunanin rashin kulawa ga mutum mai hawan jini da kasawar zuciya? A gaskiya rayuwar Misbahu na kokawa ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Zan ɗora shi akan magani na biyu wanda muna fatar Allah ya sa a dace. Ba don ma yana da ƙoƙari wajen yaƙi da zuciyar shi ba, da abin ya fi haka. Da alama abubuwan sun soma fin ƙarfin shi ne har ya sa ciwon ya damƙe shi sosai. Yanzu an sa masa duk wani abu da ya kamata, sannan akwai allurar bacci a cikin drip ɗin da aka saka mishi. Idan ya ƙare zai iya farkawa a koda yaushe. Amma yana buƙatar isasshen bacci, saboda haka idan ma bai farka a kan lokaci ba, kar ka yi tunanin ko wata matsala ne. A'a, ba matsala ba ce. Tun da Dakta Zaidu ya fara bayani, Alhaji Jamil ya shiga cikin matsanancin tashin hankali da ruɗani. Hawan jini da kasawar zuciya kuma zai iya rasa ransa a koda yaushe shine abin da Alhaji Jamil ke ta maimaitawa a cikin ranshi. Godiya sosai ya wa Dr. Zaidu, sannan ya tashi ya fice jiki babu ƙwari. Ɗakin hutun da aka kai Dadi nan ya nufa kai tsaye. Kujerar da ke gefen gadonsa ya samu ya zauna tare da tsirawa Dadi idanu. Baccin da yake yi da yanayin yadda yake fitar da numfashi da ƙyar, kai da ka gani ka san na wahala ne. Nan da nan hawaye suka fara bin kuncin Alhaji Jamil. Kuka yake sosai, musamman idan ya tuno da dalilin shigar aminin nashi wannan halin. Iyalan shi ne. Kwana ya yana zub da ƙwalla da Allah wadai da matan Dadi. Gefe ɗaya kuma idan ya tuna da sharuɗin da Dakta ya gindaya, sai ya fara tunanin ta ya za a fara. Bayan gidan Musbahu gida ne da ba ɗigon kwanciyar hankali a ciki. Gida ne da ba abin da ke ƙunshe a cikin sai tarin ƙunci da takaici. A iya abubuwan da suke faruwa da Dadi ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya ga yayi ba. Sama da shekaru yana fama da abu ɗaya. Ba wani ci gaba. A maimakon ma a samu ci gaba da daidaiton al'amura, a'a, sai ma ƙara rugurgujewa komai yake yi. A daren ranar Alhaji Jamil kwana ya yi kusa da Dadi yana ta tufka da warwara yanda zai ɓullo wa wannan al'amarin na gidan Misbahu. Har washe gari Dadi bai farfaɗo ba. Yanda Alhaji Jamil ya ga dare haka ya ga safiya, gaba ɗaya bacci ya yi ƙaura daga idanuwan shi. Shi masallaci ma kasa zuwa yi. Sai da ya kira da Zaidu ya aiko masa da sallaya. Toilet ɗin cikin ɗakin ya shiga ya alwala. Ko da ya fito wata nurse ya gani ta ajiye masa sallayar kan kujera. Duba Dadi ta da har lokacin yake bacci, ta wasu 'yan rubuce-rubuce irin nasu na majinyatan lafiya kafin ta ficewarta. Alhaji Jamil har ya kabbara zai tada sallah ya tuno da gaba ɗaya jiya ma ya manta bai yi sallar magariba da isha ba. Mamaki ne ya kama shi, a ran shi yake cewa wannan wani irin makuwa ne na jiya. Tunda yake bai taɓa haɗa sallah ba, amma da ya tuno da halin da ya ga Dadi a daren jiya, duk sai jikinsa ya sake yin sanyi. Haka dai ya yi ta jero salloli, bayan ya gama ya zauna kan sallaya. Ya fi sama da awa 2 yana kai wa Allah ƙarar gidan Musbahu. Har rana ta fito sosai bai ma sani ba. Kasancewar ɗakin da sai ko ina a kulle yake, babu wata kafa da zaka iya hango hasken waje.
Sai dai iya fitilu da ke cikin ɗakin masu haske ga sanyin AC da ya karaɗe ɗakin. Wayar shi ya janyo sakamakon hasken da ya ga tana fitarwa, alamar shigowar kira. Sunan Hajar ya gani a kan sikirin ɗin. Wani ɗan guntun ajiyar zuciya ya sauke shi gaba ɗaya ma ya ma manta da su. Gashi ya kamata ya sanar da su saboda ya san za su yi ta jiran shi. Amma kuma ko da zai kira sai dai ko ya sanar da Hajar ita kaɗai saboda ya san idan su Suzy suka sani dole za su shiga wani hali. Shi kaɗai suke jin sanyi da shi da daɗin rayuwa. In ba yanzu da suka koma gidan Alhaji Jamil ba shine fa abubuwa suka fara ɗan daidaituwa. Har kiran ya tsinke Alhaji Jamil bai sani ba saboda ɗan gajeren tunanin da ya faɗa. Sai da ta sake kiran shi a karo na biyu sannan ya ɗauka tare da yin sallama. Daga ɓangaren Hajar ma sallamar ta bayan sun gaisa cike da damuwa take tambayar shi a ina ya kwana. Abu Samir, hankalinmu gaba ɗaya ya tashi musamman ma Hajiya ƙarama. Tun jiya ta karɓi lambar ka take ta kiran ka, ta kira ya fi so a ƙirga amma baka ɗaga ba. A nitse Alhaji Jamil ya rufe idanuwan sannan ya sake buɗe su. Gaba ɗaya baya so ya ji abin da zai dami yaran Daɗi a rayuwa. Wani ɗaci yake ji a ƙasan zuciyar shi duk lokacin da zai ga ko ya ji matsala a tattare da su. Tana ina yanzu? Alhaji Jamil ya tambaya. Hajar ta ce ta shiga wanka. Ke kaɗai ce a wurin da kike? Alhaji Jamil ya sake tambayar ta. I, ni kaɗai ce. Wata siririya ajiyar zuciya ya sake saukewa a karo na biyu. Kafin ya soma ba mu Hajar labarin dalilin da ya hana shi kwana a gida. Ya ƙarasa zancen da cewa amma ba na son Hajiya ƙarama su sani. Hankalinsu zai tashi, ki dafo abinci ki kawo. Na san idan ya farfaɗo zai iya neman abinci. Nan ya kwatanta mata asibitin ya ce ta sa direban gidan ya kawo ta. Iya tashin hankali Hajar ta shiga. Bata daɗe da sanin Daɗi ba amma kuma ta rasa me yasa ta damu da komai nashi. A kiɗime ta amsa da to. Suna cikin wayar ne Suzy ta fito daga wanka tana tsane ruwan jikinta. Ganin Hajar na waya ya sa ta ƙaraso da sauri tana tambayar ta Abu Samir ne? Gyaɗa mata kai Hajar ta alamar i. Ai Suzy bata jira Hajar ta bata wayar ba ta fusge tare da manna ta a kunnenta. A lokaci ɗaya tana faɗin Abu Samir lafiya kake kuwa? Me ya same ka? Me yasa baka kwana a gida jiya ba? Hankalinmu ya tashi sosai. Jiya ba mu iya yin bacci ba gashi amin ta kiran wayarka baka ɗaga ba, me ke faruwa ne? Duka a lokaci ɗaya ta shiga jero masa tambayoyi ba ƙaƙƙautawa. Wani irin lumshe ido Alhaji Jamil ya a lokaci ɗaya kuma yanda Suzy ke masa magana ya so ba shi dariya. Jin ya yi shiru ya sa ta fara hawaye a tunaninta ko yana cikin matsala ne. Dama ga tawanar kuka. Jin da ya yi alamar kamar ta fara kuka ya sa ya saurin amsa mata da cewa a'a Hajiya ƙarama lafiya ta ƙalau. Wata 'yar matsala ce kawai ta hana ni dawowa jiya. Har lokacin bata daina zubar da hawaye ba. Cikin muryar kuka ta ce, ka ce lafiyar ka ƙalau kuma ka ce wata 'yar matsala ce ta hana ka dawowa jiya. Alamu kenan dai kana cikin matsala, ta ƙarasa maganar ta da fashewa da wani sabon kukan. Kamar wacce aka daka. Wani Hajiya ƙarama wace irin rigima ce haka? To tsaya in miki bayani ki ji da kyau. Wani abokina ne aka kira ni ba shi da lafiya. Shi ne da ni da Daɗi muka zo duba shi. To ba ɗan garin nan ba ne, ba shi da kowa a nan shi yasa ni na kwana shi kuma Daɗi. Shi yasa na kwana da shi Daɗi kuma an kira shi za a sauke masa wasu kayansa yau a sto. Shi yasa ya tafi. Ai da shi zan bari ya kwana a nan ni kuma in dawo wajen ku. Sai a lokacin da ya mata bayani ne tukunna ta samu kwanciyar hankali. Share hawayenta ta yi tare da cewa Allah sarki, Allah ya bashi lafiya muna yi mishi ya jiki. Murmushi Alhaji Jamilu ya tare da cewa amin Hajiya ta, to ki yi dariya mana bana son wannan ƙananan kukan. Wani murmushi ne ya ƙwace mata ba tare da ta yi niyyar yi ba, wanda ke ƙara fito mata da kyanta. Daga ɓangaren shi ma murmushin ya yi kamar yana ganin ta tare da cewa ya yi kyau sai an jima idan na kira ko. Gyaɗa masa kai tai kamar yana ganin ta. Sai kuma ta ce shi kenan ka kula. Kafin suka ajiye wayar, Hajar tuni ta ɓace a wajen ta shiga hada-hadar girkin da za ta kai. Dan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Burinta kawai shine ta je ta ga wani hali Daɗi yake ciki. Daga ɓangaren Alhaji Jamil ko bayan ya kashe wayar murmushi ne ɗauke a kan fuskar shi.
Cikin zuciyar shi yake raya a irin rigima irin ta Suzy. Yarinyar na burge shi musamman yadda ba ta iya ɓoye damuwarta. Kai tsaye take faɗin abubuwan da ke zuciyarta. A fili kuma ya furta Suzy rigima. Mamaki ne ya kama shi lokacin da ya duba agogo ya ga 12 saura na rana. Duban shi ya maida inda Dadi ke kwance a kan gadon asibitin. Sai ya fara tunanin me yasa Dadi bai farka ba har zuwa wannan lokacin. Nan kuma hankalin shi ya sake tashi. Har ya yanke shawarar ya je ya sanar da Dr. Zaidu, sai kuma ya tuna maganar da Dr. Zaidun ya gaya mishi jiya akan an masa allurorin bacci masu ƙarfi amma zai iya farkawa a koda yaushe. To amma me yasa bai farka ba har yanzu? Alhaji Jamil ya sake tambayar kanshi. Sallah azahar ma kasa fita ya nan cikin ɗakin ya sake yin sallah. Dan gaba ɗaya jikin shi ya soma yin sanyi. Wurin ƙarfe 3 na rana Hajar ta yi masa waya akan gata ta zo asibitin ya gaya mata yana ina. Nan ya gaya mata inda yake da kuma lambar ɗakin. Bata wani sha wahala ba ta gane ɗakin. Nokin ta yi masa ya bata izini ta shigo. Tura ƙofar ce ta shiga bakinta ɗauke da sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.